Sanda ta tsaro.
Change your step. Toss your leg. Scatter the ground. Hit the ground. Up your right and trace right hand. We retired right hand.
Unite!
Yeah.
Eyes! Turn!
Net! Standard eyes! Net turn! I want to welcome you to Borno State Police Command.
Ina yi muku marhaba lalai da zuwa rundunar 'yan sanda ta jihar Borno. Wataƙila wannan zuwan naku ba shi ne na farko ba, amma a yanzu zai kasance na farko a irin wannan yanayi da aiki ya kawo ku. Idan ka taɓa kasancewa a nan kan wani dalili, to a wannan karan zuwan na daban ne. Na tabbata kwamandanku ya yi muku jawabin cewar mu a nan rundunar ta jihar Borno muna aiki ne kafaɗa da kafaɗa. Idan kana da wani ƙorafi ko bayani, za ka iya tuntuɓar kwamandanku. Idan lamarin ya fi ƙarfinsa, shi kuma zai tuntuɓe mu. Muƙaddashin kwamishina na ɓangaren ayyuka yana nan. Ina kuma ƙara yi muku ku rundunar 'yan sandan kwantar da tarzoma na 74 MF maraba da zuwa jihar Borno. Fatan za ku ji daɗin zamanku a nan.
74 PMF and wish you the best of stay. You are highly welcome.
'Yan sanda ta tsaro.
Mai girma a Inspector General namu, Mabel Ibrahim Adamu, NPF MNI, shi ne ya kaddamar da wannan operation wanda ake kira Operation Puff Adder. Puff Adder ɗinnan kuma wato wani operation ne wanda yake tabbatar da cewa mai laifi ko ina yake bai tsira ba, duk inda yake sai mun zakulo shi. A hakikanin gaskiya, a nan jihar Borno lokacin da aka yi samu launching, sai ya zo faɗuwa ta zo daidai da zama. Da lokacin da aka yi launching din, sai shi mai girma kwamishina na Muhammad Aliyu Ndatsu, Commissioner of Police, Borno State, sai ya sa ni da nake ne in charge of operation na kasa Borno kashi kashi gida uku. Akwai Borno North, akwai Borno South, akwai kuma nan Borno Central. To Borno Central din ita ce gaskiya abubuwan ayyukan Puff Adder din tafi tasiri, saboda Borno North da nake magana ita tana da al'amura na Boko Haram da yawa. Borno South kuma nan ma akwai an sami cin nasara akan 'yan Boko Haram din. So Puff Adder a wurin ta yi tasiri. Puff Adder din da kuma da muka lokacin da muka fara, gaskiya mun samu nasara ba karama ba, domin da Operation Puff Adder din ya zo, sai da yake muna da ilimin community policing, akwai other security agencies kamar custom, immigration, prison, NDLEA, muna tare da su. Akwai su Road Safety, muna tare da su. Akwai Civilian JTF da hunters da vigilante, daman duk tare muke aiki. Kuma tunda an ce nan theater operation ne, mun san yawancin ayyukan daman sojoji su ne akan gaba, saboda akwai state of emergency a Borno da Yobe da Adamawa, wani har yanzu muna ciki. So abin da ke faruwa shine wuraren da aka ce sojoji sun ba da, sun ce wurin nan ya zama an samu kwanciyar hankali a wurin, an sami an yi liberating area din, to wayannan wuraren mu 'yan sanda da sauran jami'an tsaro mu muke gudanar da civil authorities. Aikin civil authority shine sai mu dawo da ayyuka na tsaro na mu'amala da mutane. A maganan wurin kayan aiki, shi mai girma Inspector General of Police Namu gaskiya duk mun je muna neman kayan aiki, wallahi yana bamu. Don akwai abubuwan da zaka cewa in zaka duba cikin command ɗin, zaka wasu motoci na aiki wanda sai ka kewaya a state state da dama a ƙasar nan ba za ka same su ba. Amma mu nan, saboda an san yanayin da muke ciki, idan bai mun tambaya ake bamu. Akwai manya-manyan bindigogi wanda a yanzu da ke maganan wanda ba su je wani state ba, ba su fara amfani da su ba, kamar machine guns. To mu nan Inspector General of Police a cikin kima, cikin ikon shi, wallahi ya ba mu su, so muna amfani da su. Don haka ba ma shayi, ba ma fargaba idan an ce yau ga 'yan ta'adda nan sun fito ta kowane hanya ne. Yawancin lokaci in gaje ka tambaya, za ka ji an ce kafin a ce wasu sauran agencies din sun je, mu ne muke fara zuwa wurin. Kuma mun je za ga cewa muna cin nasara. Ai wato kalami na ƙarfafa gwiwa ai bai wuce ba a ce Inspector General of Police gaba ɗaya ya baro kujerar shi a Abuja ya zo Maiduguri ya mana jawabi, ya zo DIGs sun zo nan garin sun mana jawabi, AIG namu na zone ya zo, Commissioner of Police kullum kafin mu fita sai ya ce a DC operation je kai musu bayani gasu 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 gasu. To kuma maganan hisani, akwai hisani, na ce maka RRS ɗin nan duka ana ba su allowance. Yanzu kuma a mai girma gwamna sai ya ce kai, tun da akwai hunters, akwai vigilante, akwai CJTF, kuma aikin nan na cikin gari banda na hanya har kwana ake yi, sai tattaro kayan abinci da condiment da magi da gishiri da me, ya ce a rinka dafa musu abinci. Kamar yanzu Auno da za a koma, ya ba da wurin da za a gyara, an ba da abinci, an ba da kayan sarrafa abincin, ya ƙara mana motoci guda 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 tara a Auno. Saboda Auno in ka duba za ka cewa tsakanin Auno da garin Maiduguri bai fi kilomita 10 ba, kilomita 6 ne ma. So alhamdulillah, a matsayina na DC operation kullum ina fita da mutanen nan, saboda babban wannan encouragement shine cewa shugaban ka ya rinka fita da kai.
'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro.
Since I assumed duty here about a year ago,
Tun lokacin da na karɓi aiki a nan kusan sama da shekara guda kenan, mun samu nasarar tantance jami'an 'yan sanda da suka cancanci ƙarin girma. Jami'an rundunar 'yan sanda ta jihar Borno suna aiki matuƙa da sauran haɗin kai na sauran ma'aikata. Ko da za a ce an samu kunji-kunji, amma ana aiki tare domin samar da tsaro kamar yadda aka ɗauke mu aiki.
We have been working together as one because what we are paid to do is to provide service, security of lives and property.
Wannan sabon aiki na Puff Adder a gaskiya ya yi tasiri a nan Borno, domin a hakikanin gaskiya DPOs ina ga baki ɗaya sun karɓi umarni, suna karɓan umarni ne daga gare ni yayin da na samu umarni da wajen mai girma na kwamishina da 'yan sanda. Na kan mika musu umarni kuma suna bin umarni sau da kafa na shiga lungu da saƙo na duk inda miyagu ɓata gari suke, tare da haɗin kai na other security agencies wanda suke dama tare da mu. Mukan yaƙi duk wani wanda ya ce kule ga jihar Borno. Kuma hakan nan mun samu gagarumin nasara. Ba abin da za mu ce sai mu yi Allah godiya akan nasarori da muka samu. Ɗaya daga cikin nasarori da muka samu, shigowa da muka fara yin wannan al'amari, akwai abin da ake cewa demolition na wasu gurare wanda shi muka yi a barka da zuwa maɓuyan irin wayannan criminals ɓata gari da shaye-shaye da kuma wayanda suke mu'amali da ƙananan 'yan mata. Duk guraren da suke zama mun bi ƙarƙashin mulkin mai girma gwamna Borno da kuma kwamishinan na 'yan sanda wanda ya jagoranci wannan tafiya da kansa, da mu DPO da ni kaina, mun je wannan gurare mun rusa wayannan gurare. Alhamdulillah, wannan gagarumin nasara ne. A yanzu haka sun kasa samun gurin da za su zauna su gudanar da wannan irin a ɓace-ɓace da kuma sai da irin miyagun ƙwayuka. To wannan za mu iya cewa gagarumin nasara ne.
We have been able to synergize and achieve some high, important success.
Mun samu nasarar haɗin kai sosai da cimma nasarar da aka sa a gaba a faɗan da ake na 'yan tada ƙayar baya a jiha. Misali, dukkanin al'amuran da suka shafi ta'addanci mun samu nasarar raga-raga da su ta hanyar farmaki ko togaciya, kai har ma da kama waɗansunsu da yawa. A yanzu mun gurfanar da yawa daga cikinsu a gaban shari'a. Mun kasu zuwa kashi uku. Akwai masu bayanai, akwai masu kai farmaki waɗanda ke cikin shirin ko ta kwana. Akwai kuma masu bincike a kowane lokaci. Muna samun bayanai daga waɗannan sassa. Hakan ne ya taimaka mana wajen daƙile ayyukan 'yan ta'adda.
From these three departments, and that is what have been helping us in combating the activities of terrorism.
Da hanyar Dambuwa ba sa bi. Hanyar Dambuwan nan da an cire RRS nan, akwai gurare da dama da sun sa sun zauna suna kewaye-kewaye gurin Boko Haram da rundunansu a zaune. Mun gode wa gwamnan jihar Borno, mun gode wa commissioner police. Da aka ce sun cire RRS, suka ce mu yi patrol. Da ko bakin Maiduguri nan ba za ka fita ko kilomita 10 ba. Da aka cire RRS nan, yanzu Dambuwan nan daga nan ka tashi Dambuwa ko ba motan security akan muna bi kowane wayewan gari muna tafiya. Saboda haka gashi nan mun samu zaman lafiya. Hanyar Dambuwan nan ba dare ba rana, alhamdulillah mun gode suna zuwa. Yanzu da ba ta zaton noma, alhamdulillah, saboda muna patrol, gashi nan kowa sun fita suna share gwanansu saboda niyan su yi ƙoƙari su yi noma.
Abin da ya sa muka fito da kanmu taimaka jami'an tsaro, mu 'yan kasa ne. Da muka gani 'yan ta'addan abin da suke yi ba abun alheri ba na tsakani da Allah ba, shine mun ba haɗin kai jami'an tsaro 100%, muka ci gaba da kama 'yan ta'addan. More especially yanzu kamar CP na yanzu da DC operation, har ga Allah sun ba mu haɗin kai 100%. Yau mun fara aikin nan ya kai shekara 10, ba mu taba ga wanda za su shawarce mu kai siye abubuwan da yake kasa. Sun san mu 'yan kasa ne, suka tambaye shawara a wajenmu, muna ba su yanda ya kamata, muna samun nasara. Sun ga cin gaban aikin da muke yi musu.
Eh, da gaskiya wannan abin tunani da suke yi yana da kyau sosai, domin sun haɗa kai ne tare da yan gari su gane akan cewa yaya za mu maganta wayannan matsaloli. Da haka Allah ya sa yan gari suka shiga, akwai vigilante, akwai hunters, akwai kuma har yanzu boyas, akwai kuma Civilian JTF, akwai yan sanda da karan kansu da sauransu ma wanda muka haɗa kai da cash cash. Wayannan mutane sun rigaya sun san hanyoyin inda suke ɓaɓɓullo ma jama'a da suke tare su a hanyoyi daban-daban. Shi ya sa muna bin wayansu hanyoyi ɗin, muna bin Damaturu, muna bin Dambuwa, muna bin Dikwa, muna bin hanyar Bama. Wayannan wurare ɗin bayan da mutum zai iya wuce sai su gani akan cewa sai sun yi ma mutane barna. Da taimakon Ubangiji Allah a yau da suka kira wayannan abubuwa, muka gani har mutane ma suna ta wucewa yanzu haka suna walwalan cikin tafiya. Godiya ga Allah.
Presently, we are still maintaining the ground because at
Har yanzu muna nan a Dambuwa, kuma tun bayan kasancewarmu a nan, harin da 'yan tada ƙayar baya ke kaiwa bai taɓa zuwa musu da daɗi ba ta kowace hanya. Mun kasance muna tirjiya ta kowace hanya. A halin yanzu rundunar ta dawo daram, a shirye muke ta ɓangaren fagen aiki a Bama. Ko da yake sukan kutso daga lokaci zuwa lokaci, amma muna samun nasarar rarakarsu. Duk wanda yake da cikakken bayani a ɓangaren su zai shaida maka cewar lallai ba su ji daga gare mu da daɗi ba. Muna nan cikin shiri, kuma kun san Bama kamar tsibiri ne, dole sai ka haɗa hannu da sauran jami'an tsaro.
In Bama is like an island. You understand? You must synergize with other security agencies.
Ita CID ita ne muhimmin department wanda ya kamata ta bincika wasu cases duka kuma ɗin gaba ɗaya wanda ba iya yin su a division. Wato Cases suka haɗa da su irin rape, fyaɗe kenan, sai kuma fashi da makami, su ne dai muhimmi, ko kuma robbery shine fashi da makami ba. To irin wayan ga kisa-kisan muke yin su a nan wanda ba a yin su a division, kuma muka bincika yawancin lokuta sai dai mu tura ma kotu, saboda kotu da ya kamata su yi abin da ya fi dacewa. To wayannan wuraren da kake magana su ake ce ma IDP, inda mutanen ga suka koro jama'a suka zo aka samu su wurare wanda suke zama. Ba a rasa laifuka na wurin, amma dai yawancin laifukan da muke samu daga wurin, ƙararrakin da muke samu a wurin su ne na fyaɗe. To kuma aka kawo nan sai mu bincika mu tura ma DPP, DPP kuma suke ba da shawara, su kuma suke prosecuting cases ɗin a nan gaban kotu. A gaskiyar Allah, a yanzu nan da in ba don wanga abin da ake ciki ba da ake cewa COVID-19, tun da na zo nan dai kusan kullum sai mun samu kisa-kisan wannan wanga fyaɗen nan. Yawancin lokuta mazaje daga shekaru aƙalla daga 15 har zuwa kai, har ma mun samu wani dattijo ma wanda aje shekara 90, shi ma da ya ma wata fyaɗe. Sai da muka kai shi duk ne yaye su gaba ɗaya na kai su gidan yari su muna ajiya, saboda wannan COVID-19 ɗin ba mu son cunkoson mutane a cell. Ina jin mun kai shi kenan washe gari ko Allah ya mai wa'adi. To ina jin kusan kullum sai mun samu irin wanga kisa-kisan kamar guda biyu, uku, huɗu, wani lokaci har biyar. Bature na cewa ba ka aiki ba yadda za a yi a ce kai aiki in isolation. To ɗan sanda ko al'umma yake ma aiki. Saboda haka sai dai a haɗa hannu da ƙarfe a ga yadda za a yi a samu ci gaba. Ran 23 ga watan 5 na wanga shekara aka ji labarin an tara wannan abin a wani gida wurin buhu 1,194. Aka kuma je aka kuma same su, aka kuma ɗebo su zuwa nan ofis ɗin. To yanzu a haka muna nan muna bincike, sannan in muka gano wanda adda shi sai doka ta mai da ta tanada. Sannan bayan wannan akwai wata kuma wanda in kuka dubi nan waje za ku ga wasu motoci manya-manya guda biyu. To ran 9 ga watan Disamba shekarar da ta gabata aka samu labari cewa motocin an loda musu wannan abin fa wurin buhu 400 da wani abu. To amma ba irin normal ɗauko kaya ba ne a cikin mota. In ka ga dabaran da aka yi aka sa wannan abin a ciki, to ina jin sai ka mamaki. Kuma ina ganin in na nuna muku, sannan na nuna muku yadda ake ɗaukowa, to ina jin za a waye ma da jama'a kai. Saboda in ka ga wata mota mai irin wannan alamun, wataƙila shi ka faɗa ma jami'an tsaro.
'Yan sanda da tsaro. 'Yan sanda da tsaro.
Starting from the name and the concept of the Rapid Response Squad.
Idan muka fara da sunan da kuma tsarin na Rapid Response Squad, za mu ga cewar kai agajin gaggawa ga duk wani kira ko lamarin da ke kan faruwa shine manufar.
The name means Rapid Response Squad, that is a rapid response to any distress or incident. That is one, that is by virtue of the name.
Wannan da farko kenan idan aka yi duba da ma'anar sunan.
Two, the concept of the Rapid Response Squad is just the platform that the
Na biyu kuma, bisa la'akari da yadda tsarin tafiyar yake, yadda Sufeto Janar ya ƙaddamar, za a ga cewar wata farfajiya ce ta haɗakar jami'ai domin samar da tsaro da kuma inganta aikin ɗan sanda da al'umma.
Inspector General of Police launched for his provision, at least for provision of security and then the combination of community policing network. Rapid Response Squad is form of all other security agencies such as
Tsarin ya haɗa da sauran jami'an tsaro kamar 'yan Civil Defense, DSS, Civilian JTF, maharba da 'yan ƙato da gora.
Nigerian Security Civil Defense, Director of State Security, DSS, the Civilian JTF,
Waɗannan su ne jami'an da aka samu gamayyarsu domin tabbatar da cewar An haɗa hannu wajen aiki tare
vigilante, all these
domin samar da tsaro ta hanyar haɗa kai da al'umma.
Sure that we have
Aikin samar da tsaro sai da al'umma, sai kuma inda ake da al'umma ake maganar samar da tsaro.
with the community, because security and community, they are working together. Anywhere there is security, there will be a community. Anywhere there is community, there will be a security.
Alhamdulillah, ƙarƙashin Inspector General Police, babanmu Inspector General Police ya sanar da mu da kuma through AIG namu, AIG Intelligence, AIG Lamurde, kullum suna samu hanya kan yadda za mu yi aikinmu. Kuma matuƙar mun yi iya gwargwadon ko kuma mun yi gudunmuwar gani a hanyar kawo ƙarshen Boko Haram da kuma sauran laifuka kamar su kidnapping da sauransu. Alhamdulillah, wannan department namu mu muke leading intelligence led policing. A wannan department mai amfani da mutanenmu, ana samu mana telephone numbers na 'yan bata gari kamar su 'yan Boko Haram da sauransu da kuma kidnappers da sauran masu laifuka. Mu kuma muke amfani muna tracking nasu, then mu haɗa kai da wasu 'yan sanda muna kama su, kuma ana bincika ana kai su kotu. Har ila yau batun kidnappers, a cikin shekara 1 zuwa 2 mun yi iya gwargwadon ƙoƙarinmu mun kama fiye da kidnappers 100. Alhamdulillah, mun haɗa kai da sauran polisawanmu da kuma border, especially border da suke shigowa waɗannan kaya kamar su Chad border, Cameroon border, Niger border, mun sa idanu a wajen. Kuma kwanakin baya Allah ya ba mu nasara mun kama su da yawa kuma sun an hukuntar da su.
Mu jami'an garin ne ya kamata za mu tallafa musu, mu ba su wayansu shawarwari, ko kuma idan wani yana aikata abin da muyagun abu a kasa, mu ne ya kamata mu gaya musu sai inda muka samu shuɗanya. Kuma in ka duba wata rana ni na cikin wayanda muna cikin mutanen da muka fito muna magana cewa dole ne a kyautata musu rayuwansu.
Jami'an 'yan sanda suna ƙoƙari, kuma yadda kake magana cewa yadda kamar headquarter na 'yan sanda da kuma federal government ke ba su wannan taimakon na kayan aiki, ko da ma ka ɗauki budget na Najeriya gaba ɗaya ka danka 'yan sanda, in ka duba yawan mu da kuma yanayin tsaro da laifukan da muke shi a Najeriya, gaskiya abu ne wanda yake sai mu al'umma mun taimaka musu.
Na farko muna godiya ma Inspector General of Police fi sabilillahi ba don saboda wani abu ba mu taba ganin irin taimakon da muka samu ba a police sai a lokacin shi nan fi sabilillahi. Ka duba da ya zan nan ya ba mu wannan APC wannan sabbi. Yanzu nan ko jiya da muka samu fitina a Auno, APC nasu wannan su ne suka wuce gaba. Ya tabbatar ya tura mana mobile police banda equipment din, motoci, gadgets. Security is about intelligence gathering. Ya tura mana motoci da APCs don saboda mu samu lafiya. Muna so mu gode mutu mishi. Ya tura mana policemen and officers, da mutane mu sun yi karanci, ya ba mu. Kuma mun yi rapid response team, ga shi na shi ma ya taimake mu. Most importantly ga community policing. Community policing na yadda ne muke gani insha Allah zai mana amfana, don saboda za mu samu yadda mutanen gari za su yi mamala da wannan community din da police, ya zama ta cewa ba komi abu ba ne sai an kai karan police station. Muna kyautata zato insha Allah za mu yi nasara ga wannan.
Kuma fi sabilillahi, tunda ya zo police suna mana ƙoƙari, muna samun haɗin kai. Abin da suke yi ba ƙarami ba ne. Yake-yaken da ake ciki ma suna taimaka, intelligence gathering ma suna taimaka. Mun gode musu, Allah ya ba su alheri, da commissioner police namu da sauran police officer, deputy commissioner police, assistant commissioner police da sauran police men duka suna mana ƙoƙari, muna gode musu, Allah ya saka musu da alheri.
Masu kallo, duka yanda ta kasance kenan a cikin wannan shirin a wannan babbar runduna ta 'yan sanda da ke Maiduguri a jihar Borno, inda kuka ga irin namijin ƙoƙarin da suka cimma a ɓangarori da dama, musamman da yake haziƙan jami'ansu su ne suke fafutuka, suke yaƙi da 'yan tada ƙayar baya, wato 'yan Boko Haram, da kuma masu annoba da masifar yi wa ƙananan yara fyaɗe, a kazalika kuma da masu garkuwa da mutane. Idan akwai shawara, ƙorafi ko kuma wani abu da kake son ka isar, akwai nambobi da za ka iya tuntuɓa kai tsaye, musamman da za ka yi ƙorafinka, wanda jami'ai suke a kodayaushe a wannan runduna domin karɓar ƙorafinku. Kar ku manta da cewa ɗan sanda abokin kowa ne, kuma ƙofofin jami'an tsaro a buɗe suke a koda wani lokaci. Idan ka ga wani abu da ya kamata ka sanar da su, ko kuma wasu ɗan wasu mutane ko wasu zirga-zirga da baka fahimta ba, musamman a yanayin da ake ciki, domin ba su damar aikata ayyukansu na samar da cikakken lafiya, tsaro da kare dukiyoyin al'umma. Za ku iya tuntuɓar wannan shiri na 'yan sanda da tsaro a farfajiyarmu ta yanar gizo da kuma zaurukanmu na sada zumunci idan akwai wani bayani na musamman da kuke so ku aiwatar. Da haka nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Sunana Aminu Sharif, ma'asalam, a zauna lafiya. Kar kuma ku manta, ɗan sanda abokin kowa ne.
Hey left, dig it, hey left, ja. Hey left, cover up, hey left, ja. Dig it, hey left, ja. Cover up, hey left, ja. Dig it, hey left, cover up. Change your step. Bounce your leg. Abeg, scatter the ground. Dig the ground.
Mutane za su tsokano amma su gudu, ba wanda za a bari sai ɗan sanda.
Go shoot! Commissioners loud! Present arms!
Shiri ne na gwamnatin tarayya da haɗin gwiwan rundunar 'yan sanda ta ƙasa domin ganin cewa an matso da al'umma kusa.
Mai ɗaki shi ya san wurin da ɗakin sa ke yoyo. Mun tabbata mun kai masu yaki. Da turanci zai aka ce taking the battle to the bandit camp.
'Yan sanda da tsaro.